Sai iyakar gona. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا بكوي قوات رمضان، hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 29 ga watan uku a Gregorian kalanda 2023. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, a kan nan a nan anguwar Bolari, a kan titin Maitama Yusuf Sule, a kuma nan cikin fadar jihar Gombe. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin sura mai albarka, Suratul Hadid. Mun kwana a nambar aya ta 3, jiya muka tashi kan nambar aya ta 4 zuwa inda Alaramma ya tsaya, kuma za mu sake tashi akan wannan guri insha Allah. Bismillah, Alaramma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Na'am.
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار
Ardi wa ma yakhruju minha. Allah ya san abin da ke cikin yake shiga cikin ƙasa da kuma abin da yake fita a ciki. Wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha. Ya san abin da yake saukowa na ɗigon ruwa da albarkatai daga sararin samaniya. Wa ma yakhruju minha wa ma ya'ruju fiha, da kuma abin da yake hawa ita kanta ainihin wato sama din. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah yana tare da ku duk inda kuka kasance. Wallahu bima ta'maluna basir. Lalle Allah madaukakin sarki mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Sannan sai ce lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da mallakar su da ainihin wato a mallakar su ta gaba ɗaya wajen gudanarwa nasa ne. Wa ilallahi turja'ul umuru, kuma zuwa ga Allah ake mai da al'amura gaba ɗaya. Al'amura gaba ɗaya za su koma ga Allah daga ƙarshen lamari. Yulijul laila fin nahari, Allah yana shigar da dare a cikin yini. Wa yulijun nahara fil laili, kuma yana shigar da yini a cikin dare. Wa huwa alimun bi dhati sudur, kuma Allah shine mai sane da ma'abociyar ƙirji ko ma'abocin ƙirji, abin da yake cikin ƙirji, wato abin da zuciya ta ɓoye ko ta killace ko ta taskace ko ta ajiye, Allah Maɗaukakin sarki yana ainihin wato sane da shi. Yukhbiru ta'ala an khalqihi samawati wal ard. Malam Mustafa Al-Adawi ya ce Allah a nan yana ba mu labari dangane da halittun sammai da kasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakankanin su, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. Thumma akhbara bi istiwa'ihi 'ala al-arshi ba'da khalqihinna. Sannan ya ba mu labarin daidaituwarsa a saman alharshi bayan ya halicci samman. Wa qad taqaddama al-kalamu ala hadhihi al-aya wa ashbahiha fi.
Suratul A'raf. Malam Mustafa Al-Adawi ya ce mun yi bayani filla filla, dalla dalla a cikin Suratul A'raf dangane da wannan aya da ma wacce suke kama da ita dangane da istiwa'in Ubangiji a ainihin wato saman al'arshinsa, bima agana an i'adatihi hahuna, bayanin da ya wadatar a ce sai mun sake maimaita shi a wannan guri, in ji shi Malam Mustapha Al-Adawi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Yace ya'lamu ma yaliju fil ardi, ay ya'lamu adadaha, adada ma yadkhulu fiha min habbin wa qatrin. Wato Allah ya san adadin abin da ke shiga cikin ainihin wato ƙasa, adadinsa da ƙirgensa da ƙididdigarsa na daga ƙwaya da kuma ɗigon ruwa. Wa ma yakhruju min ha, da kuma abin da ke fitowa daga cikin ƙasa ɗin, min nabatatin wa zar'in wa thimarin, na daga abin da ya shafi nabatat, wato tsirrai, wa zar'in, da shuke-shuke, wa thimarin, da kuma ainihin wato ‘'ya'yan itatuwa. Sai ce wa ma yanzulu minas sama, da kuma abin da yake sauka daga sararin samaniya, ai min al-amtari wa thuluji wal bardi, na daga abin da ya shafi al-amtar, ruwan sama da Allah ke saukewa yana sane da shi, wa thuluj, da kankara da Allah ke saukewa, wal bardi, da sanyi da Allah ke saukewa daga sama, duka Allah yana sane da su, wal aqdari, da abubuwan da Allah ya kaddaro daga sama su so duniya, wal ahkami, da kuma hukunce hukunce, ma'al mala'ikatil kirami, tare da mala'iku da suke sakowa daga ainihin wato sararin samani, duk Allah yana sane da wannan. Wa ma ya arju minha fiha, da kuma abin da ke hawa sama, ai minal mala'ikati wal a'mali, na daga mala'iku din da kuma ayyukan bayi, tunda idan kai aiki ainihin wato zai hau sama ne, idan na alheri ne, idan kuma na sharri ne sai ai ƙasa da shi. An gane magana da kyau ko? Kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce wanda al'imamu wato Muslim ya rawaito shi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake cewa yurfa'u ilaihi amalul laili qabla an-nahari, ana ɗaga aikin bawa zuwa sama, aikinsa na dare kafin na yini, wa amalun nahari qabla al-laili, ana kuma ɗaga aikin bawa na yini akai wa Allah kafin kuma yayi na dare shi ma akai wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, kuma shi yake tare da ku a ko ina kuke. Wallahu bima ta'maluna basir, lalle Allah madaukakin sarki mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Bayani guda biyu ya rage dangane da wannan gaɓoɓi guda biyu, sannan sai mu wuce zuwa gaba. Bayani na farko shine istiwa'ul arshi, abuna istiwa'ul lahi alal arshi, wato daidaituwar Allah a saman al'arshi. Jiya mun kawo ayoyi cikin Suratu Daha da wasu surori dangane da daidaituwar Allah a saman al'arshinsa, wanda muka tabbatar da cewa shi Allah ba wai kan gadon yake daidaita ba, sai dai a saman al'arshin yake daidaita. Wannan shine abin da malaman aƙida da tauhidi suka ainihin wato tabbatar. Kuma haka ake so da ni da kai mai imani, kada mu tambayi yaya abin yake, wala kaifa, kar mu tambayi yaya, wala an nadriba mathalan, kar mu buga misali da dai shauransu, kawai mu yi imani da yadda muka ji wannan daidaituwa. Domin Imamu Maliku, Imamu Darul Hijrati, la yuftahu wa Malikun fil Madinati, an tambaye shi aka ce kai fastawa ya Maliku, yaya Allah ya daidaita a saman al'arshinsa ya kai Malik? Faqala Malikun, sai Maliku bin Anas ibnu Malik ibnu Abi Amir, ashiku Madina, la yuftahu wa Malikun fil Madina, yake cewa al-istiwa'u ma'rufun, wato in an ce abu ya daidaita dai wannan sanannen abu ne, kowa ya san me ake nufi da daidaito. Wal kaifu majhulun, cewa ya Allah ya daidaita da ni da kai duka jahilai ne akan haka, ba wanda ya san haka. Ina fata an fahimta. Wal imanu bihi wajibun, mai imani cewa Allah ya daidaita a saman al'arshi wannan dole gyaɗa taimai in ta ƙi ta sha matsa. An gane magana da kyau ko? In dai kai musulmi ne, daga an ce Allah ya daidaita a saman al'arshi to dole ka yadda da wannan magana. Wal imanu bihi wajibun, sai ya ce was su'alu anhu bid'atun, tambaya kuma akan cewa ya Allah ya daidaita wannan bid'a ce, domin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya ce masu Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ba su tambayi Annabi Muhammadu yaya Allah ya daidaita a saman al'arshin ba. Da haka wannan tambayar taka bid'a ce, ba a same ta zamanin magabata irin su Annabi Muhammadu da Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da Abu Qatada da Zubairu dan Awwam da Abdurrahman dan Auf da Dalhatu dan Ubaidullahi da dai shauran sahabbai, ba wanda ya taba tambayar manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam cewa yaya Allah ya daidaita. Da haka daga ka fara tambaya, to ka shigo da wani abu na bid'a. An gane maganar da kyau ko? Shi yasa wani daga cikin magabata, sahabin Annabi Muhammadu ne, ana ce masa Abdullahi dan Rawaha, yake cewa shahidtu bi anna Allah, shahidtu bi anna wa'adillahi haqqun, ya ce wa anna an-nara mathwal kafirina, ya ce wa anna al-arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-arshi rabbul alamina, ya ce wa tahmiluhu mala'ikatul shidadun mala'ikatul ilahi musawwimina. Yace shahidtu bi anna wa'adallahi haqqun, ni Abdullahi dan Rawaha na yi imani, na shaida cewa lalle alkawarin Allah na cewa zai saka 'yan aljanna a aljanna in suka bauta mai shi kadai, sannan zai danna 'yan wuta a wuta in suka saba masa, na yadda da wannan alkawari gaskiya ne. Shahidtu bi anna wa'adallahi haqqun. Yace wa annan nara mathwal kafirina, kuma na yarda na yi imani cewa wutar jahannama matattara makomar arna ce da kafirai. Sai ce wa annal arsha, kuma na yi imani lalle al'arshin Ubangiji fauqal ma'i, yana saman ruwa. Domin wani abun mamaki, wani abun burgewa daban ƙaye, Allah cewa yi wa kana arshuhu alal ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wato al'arshin Allah kuma akan ruwa yake. Kaji wata magana kuma sabuwa, kaji wata magana sabuwa da ya kamata a yi imani da ita. Al'arshin Allah na sama, a saman ma kuma a saman ruwa. To wanne irin ruwa? Oho, wallahi tallahi ne ma ban sani ba. Kogi ne? Ban sani ba, baka sani ba, ko ba haka ba alaramma? Yawwa. A'a, wani teku ne, wani wane ne? A oho, Allah shi ya san wanne irin ruwa ne, wanne irin kalar ruwa ne, kogi ne, wani tafki ne. Wallahi tallahi da ni da kai duk ba mu sani ba. Allah dai ya ce wa kana arshuhu alal ma'i, gadan Allah yana kan ruwa, shi kuma Allah yana sama da ruwan, yana sama da gadan. Ina fata an fahimci magana. To wani Allah wani zai tambaya, to a saman fa meye ne? Ba shi ne muka ce huwal awwal wal akhir ko waz zahir, wato shine sama, bayan shi babu komai a sama. La ilaha illallah. Wato kwakwalwar dole ta dinga tuno ma wani abu, amma ka daina wannan tunanin kawai, shine zaman ka lafiya. Dole ta dinga kawo ma to yaya kaza, yaya kaza, kawai ka sallama, kai shiru da bakinka. Amma wallahi in ka biyo wannan, shi yasa al-Imam Shafi'i, karanta littafin Sharh Sunna na al-Imam Muhyi Sunna al-Imam al-Barbahari, Allah ya hada mu da shi a Jannatul Firdausi, tare da sharhin wannan littafi ya rawaito cewa Imam Shafi'i ya ce amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillahi, wa amantu bi rasulillahi wa bima jaa an rasulillahi ala muradi rasulillahi. Shikenan ka huta. Yace na yi imani da Allah da duk labarin da ya zo daga gurin Allah a bisa yadda Allah shi ke nufin wannan magana, kawai na yadda da ita. Yace sannan na yi imani da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da duk maganar da ta zo daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ce na yi imani da ita a bisa abin da shi annabin ya yarda ko yake nufi da wannan magana. Jama'a, kun fahimci magana? To wannan shine kalmar da zaka faɗa kawai ka sallama wa Allah duk maganar shi, ka sallama mishi duk furucin shi, ka sallama mishi duk abin da ya ba da labari game da kansa ko game da duniya ko game da halittarsa, sai ka zauna lafiya. Da haka yake cewa wa annal arsha fawqal ma'i tafin. Abdullahi dan Rawaha ya ce kuma na yi imani cewa lallai shi wannan al'arshin yana saman ruwa ya kewaye shi, wa fawqal arshi rabbul alamin, a saman al'arshin kuma ubangijin halittu yana nan shi kuma a saman wannan. Sai ce wa tahmiluhu mala'ikatun, wa tahmiluhu mala'ikatun shidadun, kuma na yarda cewa gobe kiyama mala'iku za su ɗauko wannan gado na al'arshi. Alarama, akwai ayar da ta goyi wannan bayan wannan maganar.
ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Gobe alkiyama mala'iku guda takwas za su ɗauko gadon al'arshin Ubangiji. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Waɗanda za su ɗauko gadon al'arshin Ubangijinka a wannan rana mala'iku ne guda takwas. Mala'iku takwas za su ɗauko shi. Kuma wannan haka abin yake, ya za a ɗauko shi, yaya za a yi kaza, wallahi tallahi duk kar ka tambaya. Amma dai duk inda aka ce ɗaukowa, ai ka san me ake nufi da ɗaukowa ko? To shikenan ka tsaya iya nan, amma kaifiya da yadda abin zai faru, tambayar hakan da neman sanin hakan a yanzu da ni da kai ba aikinmu ba ne. Amma da mai imani cewa gobe kiyama Allah maɗaukakin sarki mala'iku takwas za su ɗauko al'arshinsa, domin nassin Alƙur'ani ya tabbatar da haka. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Allah ya ce yawma idhin tu'raduna, a ranan ne za a bujiro da ku gaba ga Allah. La takhfa minkum khafiya, ba wata mai ɓuya da za ta ɓuya wa Allah a wannan ranar. Ba wata rai mai fakewa da za ta fake wa Allah ko ta samu wani lungu ta fake ta ɓuya, Allah bai ganta ba, balantana a yi mata hisabi. Babu wannan wanda za ta yi wannan ɓuyan a ranar tashin alkiyama. Allah ka sa mu isa a sa'a, Allah ka sa muna daga cikin masu rahama wanda za a yi wa rahama. Da haka ya ce wa tahmiluhu mala'ikatun shidadun, mala'iku masu ƙarfi guda takwas za su ɗauko wannan ainihin wato gado. Yace mala'ikatul ilahi musawwimina, mala'ikun Allah waɗanda aka yi musu alama cewa su ne masu ɗauko wannan gado. An gane magana da kyau ko? To wannan shine. Saboda haka ya ku ƴan uwana masu albarka, wannan shine. To shine sai yake cewa wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir, ay raqibun alaikum shahidun ala a'malikum. Wato Allah mai lura ne da ayyukanku gaba ɗaya. Shi yasa ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Sai ya ce me?
إن الله كان عليكم رقيبا.
Muhallin shahidin mu kawai a ayar shine wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, wa fi qira'atin tasaaluna bihi. Ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala wanda kuke roƙon junanku da shi. Ka ce wani dan Allah yi kaza, dan Allah kar kai kaza, kuma sai ya yarda saboda ka haɗa shi da Allah sai ya yi ɗin ko kuma ya ƙi yi ɗin. Kaga wannan Allah ashe yana da girma. In har ya kai ka haɗa wane da shi ka hana shi wani abu, ko ka haɗa wane da shi ka saka shi wani abu, to ashe bai kamata kuma ka saba mishi ban kana da hankali. Ko ba haka ba ne? Wanda duk zaka haɗa mutum da shi ya yarda da buƙatar ka saboda shi da girmansa, ai bai kamata ka saba mishi ba. To amma kaga akwai kunya ka sa mutum ya yi dan Allah, ka sa mutum ya hannu dan Allah, ka sa mutum ya baka dan Allah, ka sa mutum ya raka ka dan Allah, ka sa mutum ya taya ka dan Allah, ka sa mutum ya ɗauko maka dan Allah, ka sa mutum ya yi yayi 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 dan Allah. Amma kuma gobe sai a ganka kuma ko an jima kuma sai a ga wannan Allah da ka saka aka yi maka dan shi kuma ka zo kana saba mishi. Wannan Allah da ka saka aka baka dan shi kuma ka zo kana saba mishi. Jiya muna tafiya da Alaramma ya bani wani labari, labarin abin tausayi, abin dariya, wai kunama ta harbi dan tsako. Ina fata an fahimta. Wani mutum ne ya zo lala cross ɗin nan, wannan cross ɗin na Union ɗin nan, ya zo lalewa, sai wani mai mashin ya zo ya buge shi, abin nan wani mai mota ka ya zo ya goge shi. Da ya goge shi sai ya fakin a tsakiyar titi, ya dinga bala'i, ya yi ta bala'i, ana dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri. Ya ce sam, shi bai ga dalili ba sai an biya shi, shi kaza kaza kaza, ya dinga bambami. To sai mutane suka ce to tunda ka ƙi haƙura, ai yanzu kan sai ka ɗauke motar daga kan titi, jama'a suna wucewa, ka matsayar da ita gefe, in ya so a ƙarasa kes ɗin tunda ka ce ba za ka haƙura. Wallahi ya ɗauko motar ya zagayo zai zo abu na kuma sai kwashe wani mai mashin, ya kacanta na mashin ɗin fata-fata.
A gane maganar da kyau ku? Wallahi kawai sai wani ya tsalle ya ce Allahu akbar. Wallahi tallahi magana. Wani kawai ya tsalle ya ce Allahu akbar, ya ce a tafi gareji zan gyara mar motar. Ba dai dan wannan kujewar ba ne, eh to zan gyara. Shi kuma ku riƙe shi, wallahi tallahi sai ya biya wannan mashin din. Ina fata mai ci magana. Shi ma sai fara dan Allah a ya ce a wallahi tallahi malam. Ai idan aka ce ma dan Allah kawai ka yi haƙuri mana, ka daura zuciyarka. Shi wannan Allah da ka hannu dan shi, wallahi sai kaga alheri. In kuma ka ƙi ka ga girmansa, ka ce ba za ka haƙura ba, to za ka ga jarrabawa. To shine Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku da shi, ku haɗa junanku da shi, to ku ji tsoronsa. Wal arham, kuma ku ji tsoron zumunci, kar ku yanke ta. Sai ce inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle Allah mai lura ne da ayyukanku, mai kula da ayyukanku. Duk abin da kuke ciki Allah subhanahu wata'ala yana kallon ku. Fa huwa yujazikum bihi yawmal qiyama, zai muku hukunci da shi a ranar tashin alkiyama. Shine wani mawaki Imam Ahmad da Ibn Hanbal yawanci idan ya zo wannan gabar yana rera wani baiti, yana cewa idza ma khalawta Allah, idza ma khalawta al-yawma, ko idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib. Yace wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan wala anna ma yukhfi alayhi ladayhi yaghib. Yace idza ma khalawta ad-dahra yawman, ko da wata rana kawo fanto kaga kai kadai ne, ba kowa a kusa da kai, ko ka tafi wata ƙasa karatu, turawa ne yan abin nan, ba yan uwanka ne yan Najeriya ba, ba wanda ya san gidanku, ba wanda ya san halinka, ba wanda ya san babanka, ba wanda ya san unguwarku. Kawai sai ka ce bari kai amfani da wannan damar ka sheke ayarka, ko ba haka ba ne? To ka ji tsoron Allah, Allah yana kallon ka. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ku? Yace idza ma khalawta dahra yawman fala taqul khalawtu, kar ka ce ai yanzu ni kadai ne, ai yanzu ba kowa, walakin qul alayya raqibu, kace a a akwai mai kula da ni, akwai Allah yana kallo na. Yace wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan, kar ka taba tsammanin Allah yana gafala ko daidai da saƙon ɗaya daga aikin bawa. Wala anna ma yukhfi ladayhi yaghibu, kar ka taba tsammanin abin da ake boyewa Allah yana koya masa. Duk abin da aka ɓoye wa Allah, wallahi kai ne kake ganin an ɓoye masa, amma wallahi shi yana ganin wannan abu. Wallahi ko kura tandu ka shiga, ko gidan ƙasa ka shiga, ka je ka aikata ɓarna, ka sani na rantsi da Allah, Allah yana kallon ka kuma zai maka hisabi. Domin mutane da yawa sun wayi gari a yau suna ganin ayyukan da suke wanda mutane ƴan uwansu ba su sani ba, suna ganin sun sha a banza. Kaga mutum kuna gaisa da shi, akramakallah, assalamu alaikum, masha Allah, ya ƙoƙari malam, masha Allah. Amma munafikin Allah in ya keɓe, wallahi aikin banza yake tafkawa, na rantsi da Allah. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Idan ya zo yana ma mu'amala kai da shi, zaka ɗauka guntun sahabbai ne, batan kai yayi daga zamani can na sahabbai ya taho nan kuka haɗu. Tsabar mu'amala mai kyau, amma a gefe kuma yana ɓarkata tsiya yadda in wallahi in ka gani ba za ka ƙara mu'amala da shi ba. To idza ma khalawta dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib wala tahsabanna Allaha yaghfulu sa'atan wala anna ma yukhfi ladayhi yahib. Karka yadda ka aikata barna, inji Imamu Ahmad, dan kawai kana ganin kai kaɗai ne a guri, ba kowa a kusa da kai, kai ne a office, ba wani wanda ya ganka, ka ƙara zero, ba wanda ya san ka ƙara, ka shirya kaza da wani dan a kawo kaza ku danne wasu wani. Wallahi thumma tallahi akwai yawma tubulas sara'ir, ranar tonan asiri, ranar tonan silili, ranar da kowa zai yi jawabin abin da ya aikata, ɓoyayyensa da bayyanannensa, wanda aka san ya aikata da wanda ya ɓuya yana ganin kamar ba a gan shi ba. Jama'a kuna fahimtar magana na da kyau? Allah ya shiryar da mu. Da haka Allah maɗaukakin sarki yana ganin mu, yana kiwatar ayyukanmu. Ai shahidun ala a'malikum, Allah shaida ne akan ayyukanku, haifu kuntum, duk inda kuke, wa aina ma kuntum, duk inda kuke, min barrin aw baharin, akan tudu kuke ko a cikin kogi, fi lailin aw naharin, a dare kuke ko a rana, fil biyuti aw fil qifari, a cikin gidaje kuke ko akan tituna, Allah yana kallon ku.
Aljami'u fi ilmihi ala sawa'i, kaf da wanda ya ɓuya da wanda ya bayyana, na rantse da Allah daidai suke a gurin Allah. Qul in tukhfu ma fi anfusikum aw tubduhu yuhasibukum bihi Allah.
ما في أنفسكم أو تبدوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah ya ce ka ce musu idan kuka ɓoye abubuwan da suke cikin zukatanku ko ma kuka bayyana, wallahi ku sani Allah maɗaukakin sarki ɗaya ne a gurinsa, yana sane da komai naku, da wanda kuka ɓoye da wanda kuka bayyana matsayinsu ɗaya a gurin Allah. Ba wanda yake ɓoye a gurinsa ko ma ka ɓoye, haka in ka bayyana ma ya sani. Saboda haka Allah zai muku sakayya akan wannan abu. Da haka yake cewa aljami'u fi ilmihi ala sawa wa tahta basarihi wa sam'ihi, komai yana ƙarƙashin ganinsa da kuma jinsa. Fa yasma'u kalamakum, Allah yana jin maganganun kowa, wa yara makanakum, yana ganin inda kuke aiki, wa ya'lamu sirrakum wa najwakum, Allah yana ganin sirrinku ko ya san sirrinku kuma ya san ganawarku da kuke yi wadda take ta ainihin wato wasu mutane daban. A wani guri Allah madaukakin sarki ya faɗa yana cewa ala innahum yuthnuna sudurahum.
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه. ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور.
Allah madaukakin sarki ya ce ala, ku saurara, innahum yathnuna sudurahum, lalle su ɗin nan ay tawunaha alal kufri wan nifaqi, suna nannade zukatansu da kirazansu akan me? Akan kafirci da munafurci. An gane maganar da kyau ku? Ala innahum yathnuna sudurahum, Allah ku saurara, innahum lalle su yathnuna sudurahum, suna nannade zukatansu da kirazansu akan kafirci, wa hum yastakhfuna minhu, suna ganin wai a hakan suna ɓoye wa Allah kafircinsu da munafurcinsu. Sai Allah ya ce ala, ku saurara, hina yastaghshuna thiyabahum, ko a lokacin da suke lulluɓe zuciyarsu, domin athiyabu yana zuwa da ma'anar tufafi, yana zuwa da ma'anar zuciya. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal muddathir.
يا بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر
Na'am.
وربك فكبر وثيابك فطهر.
Sai ce me? Ya isa ka alarma. Allah ya ce ya ayyuhal muddathir, ya kai wannan wanda kan lulluɓu, qum, tashi, fa anzir, ka je kai wa'azi, ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa rabbaka, ubangijinka kuma, fakabbir ku kenan ko ka girmama shi, ka kimanta shi, ka martaba shi, ka darajanta shi. Wa rabbaka fakabbir, sai ce wa thiyabaka fatahhir. To a nan sai malamai suka yi mata fassara guda biyu. Wa thiyabaka, wasu suka fassara da asalin ma'anaha alhaqiqi, wato tufafinka ka tsarkake shi daga najasa domin yin ibada. Wasu kuma suka ce wa thiyabaka, wato zuciyarka, fatahhirha min al-kufri wa shirki wan nifaqi, ka tsarkake zuciyarka daga munafurci da ainihin wato kafirci da kuma ainihin wato shirka. Ina dalilin su akan haka? Suka ce Imru'ul Qais da ya zo ne waƙa wa Fatimarsa, sai na cewa a Fatima mahalan ba'da hadha tadalluli, wa in kunti qad azba'ati thurmi fa ajmili, wa in kunti qad sa'atki minni khaliqatun fa thulli thiyabi min thiyabiki tansuli. Yace wa in kunti, in kin kasance ke Fatima, yarinyarsa ce, budurwarsa ne take mar iskanci, idan ya neme ta heta kauce, in ya nemo ta nan heta kauce. Yace ke Fatima, me yasa kike min irin wannan wulakanci? Haba baby, haba baby, yariya thiyab. An gane magana da kyau ko? To shine a nan sai Allah yake cewa ala innahum yuthnuna sudurahum, su saurara ku ji, wa hum yastakhfuna minhu, liyastakhfuna minhu, liyastakhfu minhu, dan su ɓoye wa Allah kafircin su.
Ala, sai Allah ya ce hina yasnuna ko yastagshuna thiyabahum, a lokacin da suke wato lulluɓe zukatansu da kafirci. Kaga dama ka fassara ta da haka, in kuma kaga dama ka fassara ta da ma'anaha haƙiƙi, a lokacin da suke shiga bargo su lulluɓe kansu dan su saba wa Allah. Ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linuna, Allah yana sane da abin da suke ɓoyewa da kuma abin da suke bayyana. Amma fassarar farko ita tafi cewa ala innahum yastaghshuna thiyabahum, lalle lokacin da suke lulluɓe zukatansu da kafirci, ya alamu ma yusirruna, Allah ya san abin da suke ɓoyewa, wa ma yu'linuna, da kuma abin da suke bayyanawa. Meye dalilin da yasa muka fi karkata zuwa ga wannan fassara ta cewa zukatansu ake nufi? Allah ya ce innahu alimun bi zati sudur, domin Allah shi ne masani dangane da abin da ke menene kiraza. Me yake cikin ƙirji? Zuciya. Da haka thiyab a nan gurin ana nufin zuciya ne. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? Wannan shine magana mafi inganci da malamai suka ainihin wato faɗa. To wannan shine, saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana wannan. A wani guri alaramma Allah ya ce sawa'un minkum man asarra alqawla.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل والنهار.
Na'am.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له.
Na'am.
وما لهم من دونه من وال.
Allah subhanahu wata'ala ya ce sawa'un minkum, daidai ne a cikinku, man asarra alqawla, wanda ya sirranta magana, wa man jahara bihi, da kuma wanda ya bayyana ta. Wallahi dukkan ku ɗaya ne, in ji Allah subhanahu wata'ala. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, sai ce wa man huwa mustakhfin bil layli, haka da wanda ke ɓuya wa Allah da daddare ya je ya yi taɓargaza, ya yi abin da ya ga dama, wa saribun bin nahari, da kuma wanda ai allazi yadhhabu fi sirbihi kenan ko, wanda yake tafiya ainihin wato a sarari yake aikata abin da bai dace ba, dukkan su ɗaya ne a gurin Allah subhanahu wata'ala. Muhalli shahidin mu kenan. Dan haka fala ilaha ghairuhu wala rabba siwahu, babu abin bautawa bisa cancantar bauta sai Allah subhanahu wata'ala, wala rabba siwahu, kuma babu abin bautawa, babu ubangiji ainihin wato wanda yake mai rainan bayi da yi musu hidimomi sai hi subhanahu wata'ala. Ya tabbata a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Jibrilu ya zo masa ya tambaye shi dangane da kyautatawa, menene kyautatawa, mal ihsan, sai ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In zaka bauta wa Allah, ka bauta masa tamkar kana ganin sa, idan kai baka ganin sa to shi Allah subhanahu wata'ala yana ainihin wato ganin ka. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala yace lahu mulku samawati wal ardi wa ila Allahi turja'ul umur, ai huwal maliku lid-dunya wal akhirah. Allah madaukakin sarki shi ya mallaki duniya kuma shi ya mallaki lahira, kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Layl al-Ramma yace wa inna lana
لنا للآخرة والأولى.
Na'am.
فأنذرتكم نارا تلظى. لا يصلاها إلا الأشقى.
Wa kenan?
الذي كذب وتولى.
Ya isa haka alramma. Allah ya ce wa inna lana, mallakar mu ne, namu ne, tabbas haƙiƙa mallakar mu ne, namu ne, al'akhirata, ranar lahira, wal ula, da kuma duniya. Duniya ita ne ta farko ai ko? Lahira kuma ita ce ƙarshe. To al'ula anan ita ce duniya, al'akhira kuma ita ce lahira. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Allah ya ce fa anzartukum, ina muku gargaɗi, ina muku wa'azi, ina jan hankalinku, Naran, akan wata wuta, talazza, wanda take wutar laza. La yaslaha illa al-ashqa, ba mai shigarta sai shaqi, mutumin banza wanda ba ruwansa da Allah, ba ruwansa da addinin Allah. Allah ya ce makomar shaqiyai ce, mugaye, azzalumai, algungumai, duk Allah ya ce sai na tattara su na danna su a ciki. Allah ka sa ba mu a ciki. Wa huwa al-mahmudu ala zalika, Allah madaukakin sarki wajibi ne a yaba masa akan haka, kamar yadda ya faɗa alarma cikin Suratul Qasas, yace wa huwa Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Allah ya ce wa huwa Allahu la ilaha illa huwa, shine Allah subhanahu wata'ala wanda babu abin bauta bisa cancanta da dacewa sai shi. Lahul hamdu, godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah, fil ula, tun daga nan duniya, wal akhirati, haka kuma a lahira. Lahul hukumu, ko kuma hukunci mallakar Allah ne, wa ilaihi turja'una, kuma gabaki ɗayanku turja'una ila Allah, za a mai da ku gaba ɗaya zuwa ga Allah. Ya faɗa a wani guri alaramma yace alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati.
الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
Yace alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Godiya da yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah wanda lahu mallakarsa ne, nasa ne, ma fis samawati, abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai, wa lahul hamdu fil akhirati, godiya ta tabbata ga Allah a ran lahira. Wa huwal hakimu, Allah mai hikima ne da iyawa da gwaninta, gwani na gwanaye ne Allah maɗaukakin sarki. Wa huwal hakimu, shi gwani ne, alkhabiru kuma wanda zai bada labarin abin da baka taba tsammanin Allah ya sani ba, wallahi tallahi Allah ya san shi. Malamai suka ce alkhabir ai alladhi yastahiqqu ma'rifata ma la ya'rifuhu ahad, wanda ya cancanci ya san abin da ba wanda ya san shi. Yasa a wani guri ya ce wa ma yunabbi'uka mithlu khabir, ko ba mai baka labari sama da wanda yafi kowa sanin al'amari. Alkhabiru shine wanda yafi kowa sanin al'amari. Waye wannan? Shine Allah subhanahu wata'ala. Fa jami'u ma fi samawati wal ardi mulkun lahu. Malam yace duk abin da ke cikin sammai da ƙasai mallakar Allah ne. Wa ahluha abidun ariqa'u, duk yan duniya bayi ne na Allah subhanahu wata'ala, adillau, kaskantattu ne, baina yadayhi, a gaba ga Allah, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratu Maryam, in kullu man fis samawati.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Na'am.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Sai ce me?
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Yace in kullu man fis samawati wal ardi, wallahi duk wani wanda ka sani a cikin sammai da ƙasai bai zamo ba illa atir rahmani, ba wani wanda yake cikin sammai da ƙasai face sai ya zo wa Allah abdan, a matsayin bawa. Wallahi duk girmanka, duk kuɗinka, duk matsayinka, ala ku saurara, Allah wani malami yake cewa jami'u ma fi duniya sawa'u, duk abin da yake duniyan nan gaba ɗaya ɗaya ne. Na fata an fahimta. Jami'u ma fi duniya sawa'u, yace falan tabqa walan yabqa thara'u wala taghtarra bil fani fa inna gurural mar'i bil fani ghaba'u. Yace jami'un nasi fi duniya sawa'u, duk duniya wallahi ɗaya muke, ba wanda ya fi wani. Kawai saboda Allah ya ɗan ma wata falala ne shi yasa kake ɗaga wa mutane kai, kana ganin kai wata tsiya ce. Amma gobe kiyama da ni da kai duk bayi za mu je wa Allah. Da fata an fahimci magana. Duk bayi za mu je wa Allah. An gane magana da ke ko? Yace falan tabqa walan yabqa thara'u, ita duniyar ba za ta saura ba, kuma wadatar da ka samu ma ba za ta saura ba. Ko ba haka bane? Yalwa da kuɗi da dukiya da abin Kayan alatu da riguna da narka-narkan motoci da jibga-jibgan gidaje da luntsuma-luntsuman, duk za ka tafi ka basu wallahi a nan duniya. Jami'un nasu fi duniya sawa'u, falan tabqa walan yabqa thara'u. Yace fala taghtarra bil fani fa inna gurural mar'i bil fani ghaba'u. Yace kar ka rudu da abin da zai kare. Yace domin ruduwar bawa da abin da zai kare wauta ne da rashin hankali. Mutum ya rudu da abin da ya san karewa zai yi, ba zai kai shi lahira ba in ba ya yi amfani da shi ta hanyar neman lahirar ba. Haka ne ko ba haka ba? Ya ce to wallahi in kana neman cikakken tumuski, geran buta, awon igiya, sako tumaki, ballo jakuna, garmaho, diga, susu su sha sha sha. Don ka samu mai ruɗuwa da abun duniya, ka samu wawa wallahi, ka gama samun wawa irin wannan in ka samu irin wannan mai ruɗuwa da abun duniya. Na fata an fahimta. Gururul mar'i bil fani ghaba'u. Allah ya sauwaƙe. Da haka yake cewa a subhanahu wata'ala yake cewa in kullu man fis samawati, wallahi babu wanda yake cikin samman nan, wal ardi, da ƙasan nan, illa atir rahmani abda, face ya zo wa Allah a matsayin bawa. Allah ya ce laqad ahsahum, Allah ya kididdige su, wa addahum adda, ya ƙirga su ɗaya bayan ɗaya. Ai dai ba za ka ce ka manta ƴaƴanka nawa ne a gida ba ko? Ana tabbayar ka aka ce su shida ne, akwai Ahmadu, akwai Ɗanladi, akwai Buballe. Ina fata an fahimta. To yadda ka san adadin abin da ke gidanka na ‘'ya'ya, na rantsi da Allah haka Allah yake sane da kirgen abin da duk ya halitta na halitta gaba ɗaya. Kowa ya san da shi wallahi. Ka ga wani mutum yana yawo duku-duku, rigarsa mutsu-mutsu, hularsa yaga-yaga, ka raina shi, yana daga cikin lissafin na Allah. Kai ne baka ɗauki shi a bakin komai ba, amma shi Allah ya san kayansa ne. Ina fata an fahimci magana. Ka ga wani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'atha agbara. Sau da yawa zaka ga mutum ash'atha, mai gizo, agbara, mai kura, madfu'un bil abwabi. In ya zo ƙofar gidan manya ma ture shi ake. Ko ba a samun irin wannan? Ina masu zuwa ƙofar gidan 'yan siyasa? Ba kwa ganin an je akwai wanda za a ce ku shigo da wani, ko ba haka ba ne? Wani kuma yana ta ƙoƙarin shiga ana ture shi. Madfu'un bil abwabi. Manzo Allah ya ce ana tankade shi daga bakin ƙofa. Amma kuma matsayinsa a gurin Allah, law aqsama ala Allah la abarrahu. Da ce zai ce Allah mun ga hadiri fa, na rantse da Allah yau Allah sai kayi ruwan sama. Ba wai magana ya Allah muna roƙon ka kai ruwan sama ba, a'a, rantsuwa zai yi ya ce Allah wallahi yau sai kayi ruwa, kuma sai Allah ya yi ruwa kuma. Saboda matsayinsa a gurin wa? A gurin Allah. Amma kai a nan duniya ka raina shi, baka ɗauke shi a bakin komai ba. Yasa kai bawa da kake ganin ka cikin kaskanci, kake ganin ka cikin wulakanci, kake ganin ka kai ba komai ba, kar ka raina kanka, baka san matsayinka a gurin Allah ba. Kawai babbar buƙata shine ka ba Allah. Baka ja abin da jika malam ya ce ba ne? Alaram jikan malam ya ce talaka ya ba Allah. Ina fata fahimta, saboda kai matsalar idan baka ba Allah ba, ga dukan ciki ga na waje. Allah ka sauwaƙi. Saboda haka kar ka yadda ka wulaƙanta kanka wai dan baka da shi ka zama wani jajakuran le hakan nan saka saka gumse sassan na gafero. Ina fata an fahimta. A'a, ka zama wayayye sananne a ganka a masallaci, kana azumi, kana azumin nafila, kana qiyamul laili, kana karanta Qur'ani, kana kyauta, kana sadaka da dan abin da Allah ya hore ma, duk wata aiki na biyayya a same ka a ciki. Karka da talaucin da yake damunka. Yauwa, fallar talauci kenan kuma. Ina fata an fahimta. Karka damu. Amma in ka ce tunda ba ni da shi kawai, Allah me ma duniyar kawai, tunda baka da shi kan me ne kawai, babu. Kar kai haka. In kai haka ka zaka ci duka a nan, ka ci duka a can wallahi. Kaga matsala ta same ka. Gara su masu ɗan farwa ɗin kaɗan, su suna ɗan holewa a nan, a can kuma sa ci dukan da gaske in ba su ba Allah ba. Amma kai idan baka ba Allah ba, matsala ta same ka. Allah ya saka wa jikan malam. Eh, wannan wasiya ta jikan malam, talaka ya ba Allah, to muna ɗauki da wannan wasiya, mun yadda da ita. An gane maganar da kyau ko? Shine yake cewa wa lihadha, saboda haka ne Allah ma yake cewa wa ilallahi turja'ul umur.
Ga Allah ne al'amura suke koma, ai ilaihi almarji'u yawmal qiyamati fa yahkumu fi khalqihi bima yasha'u wa huwa al-adilu alladhi la yajuru wa la yazlimu mithqala dharra. Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya al'amura suke koma gurinsa gobe kiyama, kuma zai hukunci tsakanin bayinsa da abin da ya dace, domin shi mai adalci ne, irin mai adalcin da baya zaluntar bawa ko daidai da ƙwayar komayya. An gane maganar da kyau ko? Ko daidai da ƙwayar komayya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa nawda'ul mawazin al-qista.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا.
Na'am.
وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها.
Na'am.
وكفى بنا
Hasibin. Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamah, za mu kafa mizanin aiki na adalci dan kididdigar ranar tashin alkiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci kowace rai komai kankanta ba. Wallahi malam, duk abin da kai wa Allah, Allah zai biya ka. Haka kuma duk wanda ya cuce ka, bashi bashi, na rantse da Allah zai biya ranar da biyar ba za ta yi mara daɗi ba. Duk wanda ya zalunce ka, kar ka ɗaga hankalinka, in kai kai ya ƙi ya biya ka, rabu da shi. Wallahi tana nan ranar da Allah zai kwata maka haƙƙinka ya biya ka, kuma a lokacin sa ya fi ma amfani. Domin wani abin da aka ƙwace maka ma, wala Allah ko an baka hi za ka rayu, ko ba a baka hi ba ma za ka rayu, ko ba haka ba ne? To ba shikenan ba, an maka wani tanadi a can, da a baka da kar a baka ba abin da zai hana ka rayuwa. Ba ku ji wani sahabin Annabi Muhammadu ba ne? Wata tsohuwa ta ce masa wannan filin nata ne kuma ba nata ba ne, nasa ne. Ya ce baba. Ta ce yaro. Ya ce na'am, filina ne. Ya ce baba, ba naki ba ne. Ta ce nawa ne. Ya ce baba, Allah sa kabarinki ma a can yake, na bar miki, ki je ki riƙe. Ma'ana ba wai ya yafe mata ba ne, ku bambance, ya haƙura ne ya batta da Allah. To dama a filin akwai wata rijiya. Wallahi wata rana ta zo ta leƙa rijiyar, yanda ka sa wani abu ya tankaɗo ta ta ƙeya, kawai sai ta kifa cikin rijiyar. Akai akai a fito da ita daga rijiyar, wallahi aka gagara, sai mai da ƙasa akai akanta. Addu'ar waliyi ta kama ta ko bata kama ta ba? Ka ji tsoron zalunci, ka ji tsoron cutar mutane. Wallahi wani mujabud da'awa ne, in ya ce shikenan, ba dai ni kai wa kaza ba, eh to Allah ya isa, ban yafe ba, ka je. Wallahi tun daga nan duniya sai kaga ba daidai ba. Amma wani wai fata yake cutu wani a ce masa Allah ya isa. La ilaha illallah. Akwai wanda idan yi rantsuwa da Allah, Allah zai yarda da rantsuwarsa. In ya ce Allah na haƙura amma ka rama mu, wallahi sai Allah ya rama mishi. Da haka wannan tsohuwa wallahi a rijiyar ta faɗa, an turo ƴan kwana-kwana, an turo abin nan, menene sunansu ne? Alaramma ba wanda ba a kawo ba su ciro matan nan, wallahi ciro ta yi gagara. Sai aka ce ya za a yi? Kawai a mai da ƙasa a kanta. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran. Kar kai zalunci ko da ka samu dama, haka mawaƙi ya ce. Fazulmu yarji'u qubahu ila nadami. Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u ilai alayka wa aynullahi lan tanami lam tanami. Yace kar kai zalunci ko ka samu dama. Yace wallahi shi wanda ka zalunta, kai kana can kana bacci, shi kuma ya tashi da daddare ya ce Allah fili na na guri kaza, su wane da wane sun haɗa kai sun cinye, Allah ina roƙonka Allah ka saka mu. Kai kana ta tikar bacci baka sani ba, shi kuma yana can gidansa a Barunde yana ta addu'a a kanka. Saboda kai ba ka da hankali akan abun duniya zaka je ya jawo maka bala'i da masifa. Ka mayar masa da filin mana, kai ma da zaka mutu ka bar wa magada. Ina fata an fahimta. Me dukiya ne? Wamal malu wal ahaluna illa wada'i'u fala budda yawman an taruddal wada'i'u. Haka wani mawaki ya ce, ya ce wamal malu wal ahaluna, wallahi da dukiya da iyalai ba komai ba ne illa wada'i'u, face ajiya aka baka. Fala budda yawman an taruddal wada'i'u, ba wa kuma kawa ka duk wanda aka bashi ajiya wata rana sai ya mai da ita ko ba zai mai da ita ba. To haka dukiya take.
Amma ka zo ka zalunci wani, ka cuci wani, ka yi wa wani babakere, ka yi wa wani kaza, duk wai kana ganin cewa ka ci banza. Ayya, baka san girman Allah ba ne, baka san ukubar Allah ba ne. Da ka sani, da ba za ka yi haka ba. An gane maganar da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Da haka yake cewa yulijul laila fin nahari, Allah yana shigar da dare cikin yini, wa yulijin nahara fil laili, yana shigar da kuma ainihin wato yini cikin dare. Ai huwal mutasarrifu fil khalqi, Allah shine mai jujjuya halitta. Yuqallibul laila wan nahara, yana jujjuya dare da rana, wa yuqaddiruhuma, kuma yana gwargwadanta su, wato daidaita su. Wataran dare ya fi yini tsayi, wataran yini ya fi dare tsayi, wataran kuma su zo daidai wa daida, bi hikimatihi, da hikimarsa, kama ya sha'u, kamar yadda Allah ya ga dama. Fataratan yutawwilu al-laila wa yaqsuru an-nahara, ko yuqassiru an-nahara, wataran Allah ya gajarta dare, ya kuma ya tsawaita dare, ya gajarta yini. Wataratan bil aks, wani lokaci kuma ya yi akasi, wato ya gajarta rana, ya tsawaita ainihin wato yini. Wataratin ya turkuhuma mu'tadilaini, ko wani lokaci kuma sai Allah ya bar su daidai wa daida, ba wanda ke fin wani tsayi. Wataratan yakunu al-faslu shita'un thumma rabi'an thumma abin nan qaizan ko thumma kharifan. Wa kullu zalika bi hikmatihi wa taqdirihi lima yuriduhu bi khalqihi. Duk wannan yana daga cikin ainihin wato abin da Allah madaukakin sarki yake da hina hikima da ikonsa, abin da yake nufi da bayinsa. Wa huwa alimun bi dhati sudur, ay ya'lamu sara'ira wa in daqqat khafiyat. Allah ya san sirrori komai kankanta su kuma komai buyansu. Jama'a, an fahimci wannan maganar da kyau ko? Za mu dakata a nan, mun kare wannan ja, gobe za mu shiga sabon ja insha Allah ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Kafin mu yi addu'a, akwai Aliyu Adamu ya turo da ₦200 a asusunmu na account. Rubuta mun account number nan mu ƙara karanta shi daga ƙarshe. Yau yana baya? To, ya turo ₦200. Sannan ba wani bawan Allah ya turo ₦1,000, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai Malam Abdullahi ya turo ₦500. Sai Ibba mai nasara ko IBB mai nasara ne? To, IBB mai nasara ya turo ₦500, Allah ya ƙara maka nasara IBB. Nafi Bello ya turo ₦500, Allah ya ƙara maka daraja da duniya, abin a duniya da lahira gaba ɗaya. Muhammad Abana ko ₦500. Sai wani bawan Allah ₦100, sai wani bawan Allah hima ₦100, sai wani bawan Allah hima ₦100. Dukkan mu bayin Allah ne, Allah ya sa mu tabbata bayinsa. Sannan sai wani ana ce mar ya ₦400, sai Adamu Abubakar a ₦1,000. Yau mun samu kuɗi ₦4,900 daidai. Gaba ɗaya grand total namu ₦54,700. Allah ya saka muku da alheri. Wasu sun buƙaci a sake karanta wannan account name ɗin dai a shine Abubakar Yaya Arabi Masjid, sai bankin shine Unity Bank, sai account number kuma shine 0052120730. Zan ƙara maimaita shi: 0052120730. A gidan rediyon Amana, kamar yadda muka faɗa, suna sa wannan tafsiri daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 1 daidai insha Allahu ta'ala na rana. Sai kuma gidan rediyon Maf Radio suna saka shi daga ƙarfe 10 na ainihin wato dare zuwa ƙarfe 11 a na dare insha Allahu ta'ala. Muna addu'a Allah ya saka wannan bayin Allah da alheri. Akwai wani bawan Allah yana saka wa ɗaya daga cikin ma'aikatanmu na wannan da abin nan social media ɗin data, daga datansa ya ƙare yake sake antaya masa wasu data ɗin. Muna addu'a subhanahu wata'ala ya antaya shi cikin rahamarsa. Allah ya saka masa da alkhairi da wannan hidima da yake yi. Kamar yadda na faɗa muku, kowa da abin da yake ganin zai iya, shi yawa abin da zai iya kenan wajen bawa musulunci gudunmawa. Kai ma sai ka dubi wani abu da zaka iya yi sai ka yi. Muna addu'a Allah ya saka kowa da alheri. Za mu yi addu'a insha Allah ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.